To, akwai maganganu da ake yi a kan siyasar Kano, a kan issue ɗin da ya shafi faɗuwar zaɓe na wani ɓangare. Sai waɗansu suke cewa ba su ji maganar ubangidan ba, ogan da kansa. Tunda aka faɗi zaɓe, waɗansu ma suna cewa ya yi ɓatan dabo, waɗansu kuma suna cewa ko dai dama ba supporting ɗinsa yake 100% ba, ko kuma dai tunkuɗe mai kan turo ya yi musu, ko kuma a nan ne za mu gane ma'anar abin da yake nufi da cewa tsiyan nasara sai za shi gida. Wato siyasar Kano tana da abin mamaki idan baka nazarce ta ka fahimci yadda al'amuran daga ina aka faro ba. To in aka je wani guri sai a ɓatar da kai a baka ƙafa, ba za ka ƙara gane ba saboda bakin zaren ya ɓace ma. Abin da ya kamata mutane su fahimta shine a Kano mu ajiye son zuciya da son kai, mu ajiye ɓangaranci. A Kano ba ka da wani ɗan siyasa jagora cikakken mutum a siyasance kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina faɗin wannan maganar in ka cire ra'ayin ina yin Kwankwasiyya har cikin zuciyata. Abin da sa na gaya maka wannan maganar shine dama a Kano siyasa gida biyu ce tun da aka fara. Gida biyu ne. Gidan Shekarau da gidan Kwankwaso. Domin Gandujiya ba gida ba ne ba. Shi Ganduje ba shi da gida ai, dan ba oga ba ne. Za ka gane abin da nake nufi da ba oga ba ne ba. Ɗan jira kan bidiyon ya je ƙarshe za ka ji. Mu dawo farko. Idan ka kalli Kwankwaso, a tafiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda ka gani a cikin tafiyarsa ko a wace jiha yake, ko wane ne shi, to in dai a wannan tsagin na gidan na Kwankwasiyya yake, dama ya yarda Kwankwaso ne oga, Kwankwaso ne jagora. A inda za ka yi musun haka, to yana nufin za ka bar cikin tafiyar. Amma muddin kana cikin tafiyar, to ba ka musun cewa Kwankwaso ne jagora a duk inda kake. To gida na biyu shine gidan Shekarau. Lokacin da Shekarau ya zo, sai ya kayar da Kwankwaso a takara, sai ya zama gwamna. Lokacin da Shekarau ya shekara 8, sai ya tsayar da wani mutum takara, Takai. Takai ya yarda Shekarau oga ne a gurinsa. Lokacin da Shekarau ya tsayar da Takai takara, duk wanda zai zaɓi Takai a wannan lokacin zai zaɓi Takai ne a irin yanayin da aka zaɓi Abba a yau. Kun fahimta? Duk wanda ya zaɓi Abba a yau, ya zaɓi Abba ne yana mai jin kawai ya zaɓi Kwankwaso. Ƙima, daraja, mutunci na Kwankwaso, alkhairin Kwankwaso, shi Abba ya girba. Dama ka san idan ka shuka alkhairi, ko ma me ka shuka, ba kasafai kake iya girbe shi kai kaɗai ba. Ko amfanin gona ka je ka shuka, da wahala ka iya girbe wannan amfanin kai kaɗai saboda iya da yawa. To lokacin da Kwankwaso ya zo ya gina alkhairi a jihar Kano, lokacin da Shekarau ya zo ya tsayar da Takai, a lokacin sai mutane suka auna kwalitin Shekarau da capacity da ya nuna a tsawon shekara 8. Suka tuna nagartar Kwankwaso da alkhairansa a wata shekara 4 da ya taɓa yi a baya. Sai mutanen Kano suka gane cewa ashe sakin Kwankwaso da suka yi kuskure ne. Gidan dai Kwankwasiyyar shine gidan mun tsira. A ƙarƙashin wannan tunanin Kwankwaso ya yi wannan dawo-dawo ɗin da ya dawo i gwamna. Ina so mutane su fahimci wannan. Za ka gane haka idan ka lura tun daga wancan lokacin Shekarau iya da gida. Duk wanda ya ga tsagin tafiyar Shekarau, to dama za ka samu Shekarau ne ogansa. Ka ga yanzu ai Gawuna mataimakin gwamna ne, amma za ka ji mutane suna cewa ɗan gidan Shekarau ne. Me yasa ba a cewa ɗan gidan Ganduje ne? Shi Ganduje ba shi da gida. Abin da nake nufi, duk waɗanda suke adawa Da Kwankwaso a siyasar Kano, galibi ganewa ne ba su yi ba. Wasu rashin fahimta ne. Tsohuwar adawar da take tsakanin gidan Shekarau da Kwankwaso ita ce har yanzu sun kasa gane cewa lokacin wannan baƙar ƙiyayyar ta ƙare. Daga lokacin da ka fahimci nan haske yake, ka zo ka bi wannan hasken. Dan in baka bi ba, tafiya za a yi a barka. Da yawa waɗansu sun gane tafiyar Kwankwaso tafiya ce ta daraja, ta dattako da amana. Shi Kwankwaso ba mayaudari ba ne ba. Idan bai ce ma malami ba ne ba, shi bai ce ma ɗan kasuwa ba ne, shi ba kura da fatar akuya yake ba. Ai ko Shekarau, ai cin mutane ya da buguzun da aka gane shi kuma sai aka rabu da shi. Kaga gidansa kullun karewa yake yi. Amma kalli gidan Kwankwaso, dama shi a ɗan siyasa ya fito mai amana, mai kishin talaka, mai son rayuwar talaka ta kyau. Wannan sai ya sa tafiyarsa kullum albarka take ƙare, mutane ne suke ƙara shigowa. Za ka gane cewa mutane ne suke ƙara shigowa domin tafiyar gidan Kwankwasiyya kullum za a ga faɗi take yi. Kuma ga yana iya ƙara dawowa ya kafa gwamnati, domin shi ya kafa gwamnatin Ganduje, kowa ya san wannan. Da ta butulce mar, da ya dawo a 2019, kowa ya san ya kada ita. Ai ba asiri yawa mutanen Kano ba, tsafi ba, kawai alkhairin da ishuka ne shine kawai. Ai ba tsafi yawa mutane ba. Abin da za a ce maka Ganduje ba shi da gida, gwamnatin Ganduje, in ka ɗauki waɗannan mutanen guda huɗu ko biyar, ba wanda yake jin wane ogana ne. Kun san me nake nufi? Idan ka ɗauki Gandujan, ka ɗauki Murtala, ka ɗauki Gawuna, ka ɗauki Abdullahi Abbas, ka ɗauki Baffa shugaban Karotan nan, in ka ɗauki mutum biyar ɗin nan, kowa ji yake kan ɗaya da ɗayan. In ka ɗauki Abdullahi Abbas, a aikace ni ban san Abdullahi Abbas yana iya girmama Ganduje, yana jinsa a matsayin jagoransa sai yanda ya da shi ba. In ka ɗauki Murtala, dama a fili yake Murtala ba ka jin cewa yana jin Ganduje a matsayin oga sai yanda ya, balle Gawuna. Haka Baffa ma, kaga Baffa appointment kawai aka yi ma a mukami, amma ji yake da shi da gwamnan duk ɗaya suke. Ina fatan mutane sun fahimci wannan. Kun san me ya kawo wannan? Saboda shi wataƙila gwamnan iya da wata ɓaraka wacce kuma ya san duka waɗannan mutanen sun santa. In ya ce zai tuɓe musu riga, to wataƙila su ma su yi masa tsirara. Kun fahimci wannan? Don haka dole waɗannan mutanen sun zama ƙarfen ƙafa, ba yanda zai yi da su. Kowa ya san cewa hatta wannan takarar ta Gawuna, shi kansa gwamnan ta zo man ne a wani yanayi na bayan da ya iya. Wannan ya sa da aka faɗi kowa ya ji shiru. Kun san dalili? Ta kansa yake yi. Yanzu muna ta jin cewa EFCC tana cewa akwai wasu gwamnoni da ta gama shiryawa tsaf za ta damƙe su. Akwai waɗansu gwamnoni EFCC ta shirya tsaf za ta kama su ta kai su kotu, amma ba ta kama suna ba. To ku kun san cewa idan kowane gwamna a Najeriya ya tsira, da wahala gwamnan da irin ga karɓar ɗauri-ɗauri na dala iya sawa a aljihu a ce ba shi a ciki. Ko wane ne? Oho. Waye wani gwamna ne ya ɗebi dala ya sa aljihu?